Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Muhammad ibn Abdullah, salawatullahi wa taslimatuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil jam'i wad dini, amma ba'd. ‘Yan uwa musulmi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mutum na farko a cikin wannan al'umma da ya fara tsawatarwa game da ‘yan bid'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya fara tsawatarwa, ya tsoratar, ya ja kunne, ya bayyana haɗarin ‘yan bid'a a cikin wannan al'umma, saboda yanda suke ɗauke da guba wacce suke yaƙar addini da ita. Ɗan bid'a kama guba ce a cikin abinci, zai shiga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai sa riga ta addinin musulunci, zai saje da al'ummar musulmi, amma yana ɗauke da guba, yana ɗauke da makami na yaƙar addini, yana ɗauke da gatari na saran turakun aƙida ta musulunci. To saboda wannan haɗari da 'yan bid'a suke da shi a cikin al'umma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jawo aya cikin suratu Ali Imran: huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har ya tike ƙarshen aya, sai ya ce wa Aisha: fa idza ra'aytumul ladhina yattabi'una ma tashabaha min fa ulaika alladhina samma Allah fahdharuhum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kin ga wannan ayar, duk mutanen da ayar nan ta hau kansu, to su Allah yake nufi. Ku yi ahir ahir ɗinku da su, ku kiyayi kanku, kar ku saki jiki, za su yaƙe ku, za su yaƙi addininku, kuma sun sa riga irin ta addininku, sun saje cikin sahunku, ashe maƙiyanku ne masu gaba da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin miyagun ‘yan bida'a masu haɗari a cikin al'ummar musulmi akwai wata la'antacciyar ɗariƙa, akwai wata shegiyar ɗariƙa, akwai wata ɗariƙa mai sharri, akwai wata hatsabibiyar ɗariƙa da ake kira da suna at-tariqat tijaniya. Wannan asararriyar ɗariƙa wacce Allah ya kwashe wa albarka, mai yaƙar addinin musulunci, wannan shegiyar ɗariƙa mai faɗa da abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama, wajibi ne malamai masu karantarwa masu tsoron Allah su fito su yaƙi wannan ɗariƙa, su bayyana abin da take ɗauke da shi na guba da makamai da ta tanada don yaƙar addinin musulunci. A haɗu a kai wa wannan shegiyar ɗariƙa farmaki, a ga bayanta, a shafe ta daga yammacin Afirka, a daina jin tarihinta, ɗuriyarta ta tafi. Wannan shine wajibi akan malaman da suka san Allah, suka san addinin musulunci, suka san Qur'ani. Amma aka yi sakaci, aka zauna ba a ɗauki mataki akan waɗannan miyagun 'yan ta'adda masu ta'addanci ga aƙida, masu ta'addanci ga addinin musulunci, idan ba a ɗauki mataki a kansu ba, to duk abin da ya faru daga baya, jama'a, kada ku zargi kowa sai kawunanku. Na shirya harba ƙalubale guda 10 zuwa ga wannan shegiyar ɗariƙa Tijaniya. Na kwaso wani yanki, wani ɓangare na kafirci da zindiƙanci da suka rubuta cikin littattafansu. Ina ƙalubalantarsu, ina cikin garin Kumasi a ƙasar Ghana. A nan nake wannan huɗuba yanzu, nake wannan magana. Ina ƙalubalantar wannan addini na ɗariƙar Tijjaniya.
Kan waɗannan miyagun aƙidu nasu guda 10, akwai wanda zai iya kare su ta fuskar hujja da dalili? A cikin ɗariƙar Tijjaniya akwai wanda ɗariƙar Tijjaniya ta haifa ko ta raina ko take ɗauke da shi cikin shehunnanta da muridai? Akwai wanda zai iya kare ɗariƙar Tijjaniya daga waɗannan farmaki da muke magana na miyagun aƙidunsu da kafircinsu? Ya zo cikin littafin wani babban shehi cikin ɗariƙar tasu da suke kira Ibrahim Inyas, a juzi'i na 1 a shafi na 69, sunan littafin nasa Jawahirur Rasa'il. Wannan zindiƙin shehi yana cewa wai magana game da shehin ɗariƙar Tijjaniya, a yi tarihin Shehu Tijjani, ya fi a zauna a ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce al-muhadathatu an Tijani afdalu min jami'il auradi, ya ce khususan fi Ramadan. A shafi na 69 juz'i na 1 littafin Jawahirur Rasa'il. Ya ce a zauna ana tarihin Shehu Tijjani ya fi duk wani wuridi da ka sani a duniya. Ya fi subhanallah, tarihin Shehu Tijjani ya fi Allahu Akbar, tarihin Shehu Tijjani ya fi la ilaha illallah, tarihin Shehu Tijjani ya fi karatun Alƙur'ani, tarihin Shehu Tijjani ya fi duk wani zikiri, duk wani nau'i na ambatan Allah da ka sani, tarihin Shehu Tijjani ya fi. Suka rubuta kuma suka buga, suka je kasuwa suka sayar. Ana siyo littattafan ana kawo gidajenku, ana karantawa cewa tarihin Shehu Tijjani ya fi ambatan Allah, tarihin shehunan ɗariƙar Tijjaniya ya fi zikirin Allah, ya fi karatun Ƙur'ani. To Tijjaniya ta haifi wani ɗa da zai ba mu amsa akan wannan maganar? Abu na biyu, akwai wata aƙida ta kafirci wacce Ibnul Jauzi a cikin littafinsa Talbis Iblis a shafi na 300 da wani abu, Ibnul Jauzi yayi bayanin cewa Al-Husayn ibn Mansur al-Hallaj wani zindiki ne da aka yi shi tun farkon ƙarni na 4, wanda shi ya fara faɗin wata aƙida cewa wai Allah subhanahu wata'ala yana amfani da gaban ɗan adam yayi aiki. Allah zai iya arar bakinka yayi magana, Allah zai iya arar hannunka yayi rubutu. Al-Husayn ibn Mansur al-Hallaj, wannan mutum da ake kira Hallaj, tun a farkon ƙarni na 4, hijira tana 301 daidai, Hallaj ya fito ya bayyana, ya rubuta wata wasiƙa zuwa ga almajirinsa, ya ce minallahi al-ghafurir rahim. Wai ya rubuta wasiƙa wai shine Allahul Ghafurur Rahim. Wai ga wasiƙa nan minallahi al-ghafurur rahim. Aka ga wannan wasiƙa, aka kama wasiƙar a cikin jakar almajirin Hallaj, aka kai shi gaban shugaba, aka ce wa ya rubuta ma wannan wasiƙa? Ya ce malamina ne Al-Husayn ibn Mansur. Aka ce aje a kamo shi, aka kamo shi, aka kawo shi. Aka ce kai ka rubuta wannan wasiƙa? Ya ce ni na rubuta. Aka ce masa kai ne Ar-Rahmanur Rahim? Ya ce fahalil katibu illa Allah wal yadu fihi ala. Ya ce eh, rubutuna ne, amma Allah ne ya yi amfani da hannuna ya rubuta. Wa halil katibu illa Allah, ba wanda ya rubuta in ba Allah ba. Wal yadu fihi ala, hannuna Allah ya ɗauki hannuna ya yi amfani da shi ya rubutun, amma rubutun na waye? Ya ce rubutun na Allah ne, Allah ne ya rubuta. Sai kawai aka ce masa to kai da waye da waye kuke da wannan aƙidar? Sai ya ce akwai wani Ibnu Ata, akwai wani wai shi Abu Muhammadin al-Jariri, akwai wani wane ne Ashibli. Aka je aka kamo su su uku. Aka kamo Ibnu Ata, aka kamo Abu Muhammadin al-Jariri, aka kamo Ashibli. Da Ibnu Ata da Abu Muhammad al-Jariri suka ce ƙarya yake musu, su ba sa tare da shi. Ashibli ya ce yana tare da shi. Aka haɗa Al-Husayn ibn Mansur da Ashibli, aka yanke musu hukuncin kisa, aka kashe su. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana 301. Tun a wancan lokaci.
Tun a wancan lokaci. Shine 'yan ɗariƙa har yau suke ba da kariya, wai suke cewa wai an kashe shi wai bisa ga zalunci. Wai wannan zindikin Al-Husayn ibn Mansur al-Hallaj, wai an kashe shi bisa ga zalunci. Shine Abdurrahim Waqi al-Bura'i, wani ƙaton sufi, wani ƙaton shehi na ɗariƙa a ƙasar Sudan, ya halaka shekaru 15 da suka wuce ko makamancin haka. Bura'i yake cewa safaku dima al-auliya kama safaka alladhina khalaw damal hallaji. Wai an kashe auliya, wai an kashe waliyai, wai wannan ne wai waliyi. Yana da aƙidar cewa wai Allah yana amfani da gaban mutane na magana. To wannan aƙidar da Ibn al-Jauzi yake bada labari cikin Talbis Iblis cewa akan ta ne malaman musulunci suka yi ijma'i akan kafircin Al-Husayn ibn Mansur al-Hallaj, sai ga ta Inyas yana rubuta ta cikin littafinsa Jawahirur Rasail, juz'i na 2, shafi na 60 daidai. Yace wal insanu gharibun alaihi an yasma akahu yaqulu la ilaha illa ana, yadhunnu annahu yadda'i al-uluhiyyata li nafsihi. Sai ce wa inna ma nataqa al-haqqu ala lisanihi faqat, fa huwa yasma'u an-nutqa kama tasma'uhu anta. Yace wallahu al-mutakallimu li Musa bi lisani shajara. Wannan aqida tasa ita ce aqidar da aka yi ijma'i aka kashe Hallaj akanta na kafirci. Abu Hamid al-Ghazali a cikin littafinsa Al-Iqtisad fil I'tiqad, shafi na 90 daidai, Abu Hamid al-Ghazali ya ce wannan aqida ce ta Mu'tazila, kuma akan wannan aqida malamai da dama sun kafirta Mu'tazila, sun yi bayanin cewa ba musulmi ba ne. To amma ga ta Tijjani abin nan Inyas ya rubuta ta cikin wato littafinsa na Jawahirur Rasail. Haka nan Inyas ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mugun zagi, baƙin zagi wanda ba a taɓa zagin manzan Allah irin wannan zagin ba. Lallai mushrikan Qurayshawa sun zagi manzan Allah zagi daban-daban. Sun ce masa kahinun, an ce wa manzan Allah boka, wannan zagi ne. Sun ce wa manzan Allah majnun, sun ce wa manzan Allah mahaukaci, zagi ne. Sun ce wa manzan Allah sha'irun, sun ce wa manzan Allah mawaki, zagi ne. Sun zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani. Amma da Inyas ya zo sai da yawa manzan Allah zagi da mushrikai ba su taɓa yawa manzan Allah ba. Kun san me ya ce a cikin littafinsa mai suna Fi Riyadut Tafsir, a juz'i na 6, shafi na 184, Inyas yake cewa wai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine baban Annabi Isa. Yace kuma an haifi Annabi Isa kafin a ɗaura aure tsakanin manzan Allah da mahaifiyar Annabi Isa Maryam alaiha salam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya haifi ɗa ba aure, inji Inyas. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya haifi ɗa ba aure. Je ka ɗauko littafin Fi Riyadut Tafsir, duba juz'i na 6, shafi na 184, kaga zagin da Inyas ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa muna ga wa mutane cewa wannan ɗariƙa Tijjaniya kuna ɗaukanta da sauƙi, kun ɗauka ana magana salatul fati ne, ya abin ya wuce salatul fati. Ba magana salatul fati ake ba, kafirci ne tsantsa da shirka. Miyagun zindiƙai ne, arna ne cikakku. Amma kai da ke miskini ne baka sani ba, sun zo sun yaudare ka, sun ce maka wai Tijjaniya wai salatul fati ne, sai istighfari, sai hailala, sai biyayya ga iyaye, sai kuma daina shan taba. Kusa haka suke yaudaran mutane. In ka zo shiga sun ganka sabo dan baka san komai ba, sai ce maka ita Tijjaniya kawai salatin annabi ne. Ka yau salatin annabi yana addinin musulunci. Salatin annabi a Qur'ani yake, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan salatin annabin musulunci ne. Tijjaniya ga ta nan zagin Allah da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne Tijjaniya. Ina ba da muna fahimta. Kai Inyas ma yazo yake tabbatar da wata muguwar aqida tasu ta cewa Inyas yake tabbatar da cewa ma Shari'ar da manzon Allah ya zo da ita bata ma shafi kowa da kowa ba. Akwai mutanen da ba dole ne ma su bi Annabi Muhammadu ba. Idan walittakarsu ta cika ta tumbatsa, ba dole sai sun bi Annabi Muhammadu ba. Ba ruwansu da manzon Allah, saboda walittakarsu ta cika ta tumbatsa. A cikin littafinsa mai suna wato Wujubu Suluki ala Shaykhin Murshid, shafi na 8, Inyas a cikin littafinsa Albuduru Suta ya faɗi wata ƙa'ida ta ilimi, wacce wannan ƙa'idar raddi ne ga Shehu Ahmadu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani, shafi na 50, shafi na 48, Darul Fikar, inda Shehu Tijjani yake cewa wai akhbarani awwalan bi anna al-marrata al-wahidata min as-salati al-fatih ta'dilu min al-Qur'ani sitta marrat, thumma akhbarani thaniyan bi anna al-marrata al-wahidata min salati al-fatih ta'dilu min al-Qur'ani 6000 marratin. Sai Inyas ya faɗi wata ƙa'ida cikin littafinsa Al-Buduru Suta, Sharhul Murhifat al-Quta, shafi na 71. Sai Inyas ya kawo ƙa'ida ta ilimi wacce take tabbatar da cewa Tijjani zindiki ne, ƙarya yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda addinin Musulunci babu annasku fil akhbari, shi kuma ga Tijjani yana tabbatar da annasku fil akhbari, yana cewa akhbarani awwalan, yana cewa kuma akhbarani thaniyan, wal khabaru thani bi khilaf al khabar al awwal. Inyas ya ce wa rudda bi anna al akhbara la tunsakh. Inyas ya ce ai babu annasku fil akhbari. Ya tona wa Tijjani asiri, ya tabbatar da kafircinsa da zindiƙancinsa. Inyas yana tabbatar da wata muguwar aƙida ta cewa wai da shaiɗanu da wutar jahannama wai duk an halicce su ne daga ruhin manzon Allah. Shaiɗanu da wutar jahannama wai an halicce su daga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan magana tana cikin Jawahirul Ma'ani, shafi na 60 daidai. Suna da aƙidar cewa har yanzu ba a gama wahayi ba. Wannan yana cikin Jawahirul Ma'ani, Darul Fikar, shafi na 59. Wai ba'dul wahyi lam yanqati, wai har yau ana yin wahayi daga sama. Ina wata muna fahimta, har yau wai ana yin wahayi daga sama. Abubakar As-Siddiq da Umar al-Faruq radiyallahu anhuma, khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbansa guda biyu da duk inda manzon Allah ya shiga da su yake shiga. Duk inda manzon Allah ya shiga da su yake shiga. Ba inda manzon Allah ya taba shiga babu Abubakar da Umar. Su ne manyan manyan abokansa. Duk inda kaga Annabi Muhammadu sai kaga Abubakar, kaga Umar. Duk wani yaƙi da manzon Allah ya taka kafa ya je, akwai Abubakar da Umar a ciki. Duk rintsin da manzon Allah ya shiga da Abubakar da Umar. Har yau ɗin nan kabarin manzon Allah yana tsakiyar kabarin Abubakar da Umar. Allah ya ƙara musu yadda. Abubakar da Umar suka tashi suka je ziyarar wata mata wacce sun kasance suna zuwa ziyararta tare da manzon Allah kafin wafatinsa. Bayan manzon Allah ya bar duniya, Abubakar da Umar suka kama hanya suka ce mu je mu gaida wannan matar wacce manzon Allah yake yawan zuwa gaishe ta. Suka shiga gidanta, suka zauna, suka gaishe ta. Kawai sai matar ta fashe da kuka. Ta fashe da kuka. Da ta fashe da kuka sai suka ce mata ki daina kuka. A matsayinsu na maza sai suke ga za su rarrashe ta. Sai ta ce musu wallahi ba wai manzan Allah ya bar duniya ba wannan ne ya sa ni kuka ba. Sai ta ce musu wallahi ina kuka ne in qata alwahyu minas sama fa bakaya bi bukaiha. Sai ta mata sai ta sa su kuka su ma. Sai ta ce musu wallahi ba wai barin manzan Allah duniya ne ya sa ni kuka ba. Ta ce abin da ya sa ni kuka ina tuna cewa daga yau ba za a sake wahayi daga sama ba har a naɗe duniya. An gama wahayi. Sai suka fashe da kuka, Abubakar da Umar. To a cikin wannan tsinannen addini na Tijjaniya wai ba a gama wahayi ba. Wane ne zai zo ya kare wannan aƙidar cikin 'yan Tijjaniya? Suna cewa wai sifatul waliyyi sifatullah, wai siffofin waliyyi su ne siffofin Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ina faɗin Allah subhanahu wataala laisa kamislihi shay'un? Wai siffofin Allah su ne siffofin waliyi. Wai law kushifa an haqiqatil waliyyi la ubida. Ku duba ku ga kafirci da zindiƙanci da iskanci da kafirci. Wai law kushifa an haqiqatil waliyyi la ubida. Wai da an bayyana wa mutane wane ne haƙiƙanin waliyi, wai da an fara bautarsa. Wai suka ce li anna haqiqatul waliyyi huwa allazi suliba as-sifatil bashariyya wa tahalla bis sifatil ilahiyya. Wai shi haƙiƙanin waliyi shine wanda aka cire masa sufofinsa na ɗan adam, aka sanya masa sufofin Allah. Wannan magana tana shafi na 153 cikin Jawahirul Ma'ani. Shi yasa na kalubalance su. A Kumasi nake ko ba a Kumasi ba? Ina cikin Kumasi. Nace musu addinin yan addinin Tijjaniya, mabiya wannan shegen addini na Tijjaniya, idan suna nan su aiko da wanda zai kare wannan addinin nasu. Idan wannan yaron da suke ɗaukowa haya daga Najeriya, daga garin Bauchi, in zai iya dawowa, su gaya mana, mu za mu ɗauki nauyinsa a dawo da shi, a kawo shi ya zo ya kare wannan tsinannen addini na kafirci na Tijjaniya. Ina ba da muna fahimta. Kai, suna cewa wai littafin nan nasu ma na Jawahirul Ma'ani, wai manzon Allah ne ya wallafa shi. Kun taba jin wani littafi wai manzon Allah ne ya wallafa shi? Wai hadha kitabi wa ana allaftuhu ana. Wai Shehu Tijani ya haɗu da manzon Allah, manzon Allah ya ce masa wai Jawahirul Ma'ani littafi na ne, ni na wallafa shi. Da mushrikai ne suna kiran wani koma bayan Allah a cikin rintsi da neman biyan buƙata. Addininmu na musulunci ya zo da cewa ba a kiran kowa sai Allah. Amma yujibul mudarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard, a ilahu ma Allah, qalilan ma tadhakkarun. Allah kadai ake kira cikin bala'i. Wa man yad'u ma Allah ilahan akhar la burhana lahu bih fa inna ma hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم. Allah ya ce kiran wani koma bayan Allah shirka ne, amma Tijjaniya suka ce ya halatta. In kana cikin bala'i, suka ce ka kira Shehu Tijjani. Ce kana cikin bala'i, ba Allah zaka kira ba, ka kira Shehu Tijjani. To ƴan uwa, mun jefa waɗannan ƙalubale guda 10 zuwa ga wannan shegen addini na Tijjaniya, addinin shirka da kafirci. Idan za su iya karewa, to su sanar da mu, su je gidan rediyo na Alpha Radio, akwai lambar wayar mu a wannan gidan rediyo, su je su kira mu, muna son su zo su kare mana waɗannan miyagun aƙidu nasu na shirka na kafirci. Allah ta'ala ya datar da mu. Wa qumu ila sala.